Da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Abdullahi ya ce, ba kya tsoron tashin hankalin baba kika biyo dare kika zo wurina? Hankalina ne ya ƙi kwanciya Abdullahi, na rasa inda zan sa raina. An ɓata muku da yawa. Sannan a gefe idan na tuna yanzu na zama halalin wannan mutumin, gaba ɗaya sai na fita daga lissafi. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai haƙuri Mariya, ni ta ɓangare na komai ya wuce tunda yanzu na yi wa su iya cikakken bayani. Da ai ban faɗa musu ba, a baibai na ba su zancen, manufata ba sai an yi ta yama ɗiɗi da zancen ba. Yanzu kuma sun fahimta, sun yi tawakkali, ni ne dai nake jinyar zuciya tunda an yi nasara a kanmu. Ki kwantar da hankalinki, ki bi iyayenki, ki ɗauka haka Allah ya ƙaddara mana. Kin san duk duniyar ma tana tafiya ne a bisa doron ƙaddara. Ne saurin dakatar da shi, in Allah ya yarda ko da yayi nasarar aure na bana fatan Allah ya mallaka masa ne. Idan ko yayi nufin haka, ni da shawara ta za a bi da an karɓi rayuwata na mutu kawai, da ya fi min sauƙi. Ya murmushin jin lafazina, abinda ba zan taɓa fatansa ba kenan Mariya. Zan ta roƙon Allah ya tsare min ki matuƙar ke ɗin rabona ce. Ba a fidda rai da saukar rahamar Ubangiji. To yanzu dai akwai babbar katanga a tsakaninmu wanda da ba mu da ita har muke da damar haɗuwa lokacin da muke so. Yanzu kuma akwai katangar shari'a, kuɓucewa shine nisantar juna. Haƙurin shine mafita da kuma addu'a. Muga kuma me Allah zai yi, ki bi iyayenki. Ki sani su halitta ne daban. Amma kuma abin girmamawa babu sama da iyaye, wuya ko daɗi ki fahimci wani abu. Ko da wannan abin da kike gani an yi miki kamar ko zalunci ne. A'a, ba zalunci bane ba, akwai hikimarsa a ciki wanda da za a tuntuɓi babanki da ya bayyana hakan. Allah ya sani na shiga cikin ja'iba babba tsakanin jiya da yau. To kuma a hankali da yake ina da mashawarta na gari suna ta kwantar min gwargwadon hali, ina ta samun fahimta da natsuwar zuciya da tawakkali. Na sani komai na Allah ne, shi yake tsara komai cikin iliminsa, bani da ta cewa. Na miƙa kuma dukkan al'amari na gare shi. Yadda na ji Abdullahi ya ɓarke da wa'azi da nasiha sai hankalina ya tashi, na daɗa gano ni ce fa kawai a ciki. Ni ta shafa, don haka na firfito da ido tamkar wacce na sha damƙar mayu. Na ce, na dai gane Abdullahi ka riga da ka janye ba ka yi, shi yasa kake ta dogon sharhi da bayane-bayanai. Ya dafe kai, ya salam Mariya. Sai na ɗora hannu a kana zunduma ihu. Shi ne za ki fahimci ina cikin tsananin damuwar rashin ki, ba zan taɓa iya kwatanta irin halin da na shiga ba da kuma wanda nake ciki. A yanzu ganin gaki a gabana wanda ƙila shine ganin ƙarshe, zuciyata ta rabu da abincinta. Amma Allah ya sani tun da shi yake da ikon ganin sirrina da sararina. Bani da wani al'amari da zan ɓoye gare shi, sai dai ina ta ƙoƙarin yin halin manzo ne, in yi haƙuri, in yi tawali'u. Na kuma san Allah ba zai taɓa juya min baya ba, ta kowace fuska yana tare da ni. Iye, me kike so yanzu na yi? Wanda zai nuna miki ina tsantsar buƙatar ki, na kuma yi kewar rashin ki. Na lanƙwashe kai, ni fa na zo gurinka ne, mu nemi mafita kawai. Yadda za mu yi dan ni da gaske nake faɗa maka. Ba na son Malam Sadin nan. Ban ga ta inda zan iya zama da shi ba har wai wata mu'amala ta aure ta shiga tsakaninmu. Shiru ye na tsayin wasu daƙiƙu sai can ya huro da iskar hunhunsa ya ce, kina nufin na ɓoye ki ne a wurina, ai ta neman ki, har daga baya a gaji sai na bayyana ki, daga nan idan sun gane babu sarki sai Allah sai su raba ki da shi, ko kuwa na ɗauke ki mu shirya mu gudu wani gari, mu je can mu yi zaman mu sai daga baya mu dawo, daga nan dole su haƙura su bar mu da juna, ko kuwa meye? Gaba ɗaya idona ya rufe, ta yadda babu ruwana da hangen abu mai kyau ne ko mara kyau. Ni dai mafitar da za a raba ni da Malam Sadi nake so ko ta halin yaya. Saboda haka sai na karkace na ce, ni duk wanda ka yi. Ya dariyar yaƙe ce, gaskiya Mariya ba zan iya ko ɗaya daga cikin abin da kike nufi ba. Na farko kin gani talaka ne. Ni da iyayena muna rayuwa ne cikin neman rufin asiri da kariyar Ubangiji. Saboda haka ba zan iya tsoma kowa cikin fitina ba. Wanda hakan a zahiri zai bayyana rashin tawakkalina da kuma karɓar ƙaddara kamar yadda ta zo min a baibai, ba yadda na so ba. Sannan na bi shaiɗan mai ruɗin zuciya. Sannan kuma idan na gudu ina za mu je? Idan muka aikata haka ba za mu taɓa samun farin ciki ba, ba za mu taɓa samun abin nan da muke nema ba. Ke ƙarshe ma muna iya zama maƙiyan juna. Mu je mu haifi 'ya'yan da za su zame mana masifa.
Ki gane Mariya, ina son ki da iyakacin soyayyata, soyayyar da ban taɓa yi wa kowa irin ta ba. Soyayya kuma da zai wahala na kuma zurma jikina na yi irin ta, ko da ban same ki ba. Domin zan ta taka tsantsan ne da duk wani lamari na so. Saboda haka cikin alfarmar son da nake miki, ke ma kike min, ki buɗe kunnenki da kyakkyawan fahimta ki gane dukkan kalamaina, babu yaudara, babu son zuciya. Asali ma ina tursasa zuciyar ne har harshe na yake faɗa miki so. Amma ba so ne abin da zuciyar ke burin ta faɗa miki ba. Na danne ne tana yin abin da bata da muradi. Ki yi haƙuri Mariya, ki bi iyayenki, baki da wani gata sai su, baki da kowa sama da su, sun cancanci ki musu biyayyar da suka nema. Dan sun miki hidimar da baki da bakin rama musu, sai dai ki kamanta ta hanyar yi musu biyayyar akan abin da suke nema, ko da bai wa taki zuciyar daɗi ba. Kai, gwargwadon dai nasiha na shata da kamantawa wajen Abdullahi, ya yi amfani da iyakacin hikimarsa ya nusantar da ni abin da yake alkhairi gare ni ni da shi. Mun yi kuka sosai da sosai, wanda har ba mu yi aune ba lokaci ya ja da yawa. Sai da muka ga mai gidan da muke tsaye a ƙofar gidansa ya taso daga tasa majalisar, yana ƙoƙarin rufewa. Sannan Abdullahi ya farga 11 har da minti 3. Da ƙarfi ya ce, "Subhanallahi Mariya, lokaci ya ja da yawa, kada ki samu matsala da Alhaji." Na ce, "Ai ba daga gidansa nake ba, ina gidan Baba Bello tun da muka dawo daga asibiti, sai gobe ne za mu koma." Ƙwalla ta kamun da na tuna halin da auren innata ke ciki, auren da ya rayu sama da shekaru 20, auren da kwana ɗaya ya ɓalla shi. Na share hawaye a hankali na labarta masa, wata sabuwar kuma ta ɓullo. Shi da kansa ya gigita da jin zancen, har ya rasa me zai ce. A sanye ya ce, "Allah ya kyauta, mu je na raka ki gidan Baba Bello." Muka jera a hankali muna takawa, ba ma buƙatar wani abu ya ratsa mu, balle wai rabuwa ta har abada. Har muka kusan zuwa gidan Baba Bello da yake cikin gari ba a rasa jama'a. Garin kuma na zafi sai sawu bai ɗauke ba duka. Akwai dai mutane nan da can. Muka zo dab da gidansa, ya tsaya ya yi birki ya ce, "To Mariya, a nan zan tsaya, sai kuma idan Allah ya nufa. Ki yi haƙuri, Allah ya bada sa'a." Kalma ta dai ta ƙarshe ita ce, ina son ki Mariya, irin son da lafazin bakina ba zai iya furtawa ba. Ki riƙe wannan a ranki, Allah ya bada sa'a. Zuciyata ta daɗa karyewa, na fashe da kuka irin cikin rawan muryar nan na ce, "Abdullahi, yaya zan yi da ƙin da nake wa wannan bawan Allah? Ban san yadda zan yi ba. Allah ne yake halitta so da ƙi. Ni ƙiyayyarsa ita ce a cikin zuciyata, babu wata kafa ko ta allura da nake jin sansa ko son zaman aure." Ya ce, "Duk lokacin da abin ya fito miki, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insha Allahu Allah zai ka miki ɗauki. Ire-iren addu'o'in da nake baki kada ki manta su, kada ki shafa'a da su, ki ta yin su. Su zama ɗan mabuɗi da makullin dukkanin sirrinki. Don baki da wanda ya cancanci ya san sirrinki sama da Ubangiji, da shi ne za ki tattauna matsalolinki, don shi ne yake da abin baki, banda shi baki da kowa. Idan kin riƙi wannan kin gama dacewa. Na gode da ƙaunar da kika nuna min, Allah ya sa rashin aurenmu ya zama alkhairi a gare mu gabaki ɗayanmu." Na kasa amsawa saboda ni har lokacin zuciyata na ta ƙulli tana kwancewa. Muna nan tsaye har muka ji ana taken gidan rediyo 12 za su rufe. Ya sauri ya juya ba tare da yayi magana ba. Ni ma na tsaye ina kallon sa da tafiyarsa cikin natsuwa. Har ya yi wa ganina nisa bai ko waiwayo ba, Allah ne kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Na share hawaye na juya ni ma na nufi gida, sai gabana yanke ya faɗi da na hango hasken cocila ana ta kunno ta ana ɗauke ta. Sai lokacin wani tsoro ya kama ni, na ce kuma ko me zan taras, amma dai bana wani tunani. Bana raba ɗaya ko biyu, Baba Bello ne. Ilai kaushi ɗin ne. Na taho ne tsaye ƙiƙam gabansa, ya dalle ni da fitila. Tsayin daƙiƙu bai ce min komai ba. Sai ya kashe ya zauna kan dakalin gidansa ya ce, "Zo nan Mariya." Cikin natsuwa na isa gefen ƙafarsa na tsugunna. "Daga ina kike?" Bana sha'awar ɓoye masa gaskiya, don haka kai tsaye na faɗa masa daga inda na fito. Ya jim. "To me ya kai ki gurinsa? Me kika je kika yi masa a wannan daren? Kina so ki jawo mana abin kunya kenan? Kin ga yadda kika tada hankalin mutane, ga babar ki can ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tunani. Haka kike so ki ta ɗaga mata hankali? Ba kya fatan ki zame mata sanyin idanu, ki share mata hawayen rashin da take ciki. Kullum kin fi son ki jefa ta a wata wahalar daban saboda ke ta kare miki haƙƙinki, kina gani har aurenta ta rasa.
Duk wannan bai isa ba, shine zaki dinga satar jiki da tsohon dare kina fita babu wanda ya sani. Kina tafiya naki yawon, so kike ki ɓata mana suna? Na ce a'a. To idan ba haka ba, me ya kai ki gurinsa har kika daɗe tsawon lokaci? Gurinsa na je na bashi haƙurin abin da aka yi masa. Shi kuma ya min nasiha ya kuma bani addu'o'i, shi ne ma ya rako ni. Shiru ya yi zuwa wani lokaci sannan ya ce to gaskiya kada na ƙara jin hakan ta faru da ke. Ki je ki yi haƙuri ki jira hukuncin Allah. Na ce to, yau wato tashi ki shiga gida ki ba wa iyayenki haƙuri, suna can suna ta jajenki. Na amsa na miƙe na taho cikin gida, shi ma ya taso ni gaba. Ina jin sai yana kulle gidan. Shaidar ni kaɗai ake jira a waje. Ya kwaɗa wa Baba Hassana kira, ta fito sauran ƙiris ni da ita mai karo da juna. Saboda ina ƙoƙarin shiga rumfarta, ita kuma tana fitowa. Bata san da ni ba. Sai ta sauri ta ja baya cikin tsananin mamaki ta ce Mariya. Na amsa kafin ta ƙara cewa komai Baba Bello faɗi yake ya sauri ki ƙara so ki bani abinci na yanzu yunwar ta taso min. Ta amsa da to ta fito. Ni kuma na shiga sosai, inna tana kan sallayar tana jan carbi. Jin an ambaci sunana ya sa ta dakatawa da zubawa ƙofar ido. Idonta a kaina har na iso gabanta na tsugunna. Mariya, daga ina kike, ina kika je? Da ɗago ido kaɗan na dube ta ne saurin ɗauke idona da sauke gani na ƙasa. Ne sauri saboda tsananin damuwar da na karanto cikin ƙwayar idonta. Na je gurin Abdullahi ne, na je na ba shi haƙuri a bisa abin da ya faru da shi jiya. Muka ɗan yi shiru sai ta nisa da cewa da za ki je me yasa baki faɗa wa kowa ba? Kika saci jiki kika fita da tsohon daren nan. Kin ko gane wai bambanci tsakanin rayuwar ƴa mace da ta ɗa namiji? Na sani gwaggo, ki yi haƙuri. Allah ya kyauta. Ina da jan hankalinki Mariya, kada idonki ya rufe zuciyarki ta ja ki ga kogin nadama. Kowa rai yayi wa daɗi babu irin mai shi. Kada ki ga muna taya ki ɓacin rai. Da zarar kika rintsa ido kika jawo wa kanki abin zinɗe, gefe za mu je mu zuba ido, ke ce za ki kwanciki. Ina daɗa jan hankalinki da natsuwa gami da tsinkaye. Ba kuma na son na ƙara jin magana makamanciyar wannan. Idan kin ji kin ɗauka, kin gyara kin taimaki kanki. Idan kuma kin ƙi, gaba ɗaya duka kanki kika yi wa. Na gode inna ta, ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Bata ƙara cewa komai ba illa jingina da ta samu ta yi. Ta ɗan samu balance ta ci gaba da jan carbinta. Ni kuma na yi jigum sai na miƙe na ɗauro alwala na dawo gabanta na tada sallah. Ban san dai me ta tuna ba, ina ji tana ajiyar zuciya. Ko da Baba Hassana ta dawo a wannan halin ta riske ni ina kallo innata ta yi sauri ta ƙarasa rufe idonta daga ɗan gyangyaɗin da ta fara. A raina na ɗan murmushi don na gano ba ta son a tsaya ana tambaye-tambayen ina na shiga. Shi yasa ta rufe ƙofar tambayar. Ni kuma ina ta sallah. Dama ban da niyyar idarwa, bare da na ga innata ta yi hakan sai na yi saɓi zarce, wanda har na gaji da zamanta. Ta nemi makwancinta, innata ma ina ganin sanda carbinta ya faɗi. Ta kuma kwanta sosai don jin daɗin baccinta. Ni kuma na ci gaba da lazimina, ina ta da ina hawaye ina sharewa ina ci gaba da neman ɗaukin Ubangiji saboda yanayin jikina da babu kuzari sosai. Ga gajiyar tafiyar da na sharɓa sai jikina ya yi saurin yaushi. Wurin ƙarfe 2 dole na aje carbin, nima na bi shawarar da jikina da zuciyata ke bani na in kwanta in huta. Ƙwaƙwalwata na ta turo man neman agaji na bacci. Har sai da aka fito masallaci sannan na ji motsinsu na tashi da ƙyar, duk illahirin jikina ciwo yake. Bakina na wani ɗaci shaidar gangar jikina ba ta cikin sukuni. Haka dai ko da na yi sallah, kasa wani kataɓus nai, dole na ƙudindine na koma bacci. Lokaci ya ja sosai mun gama shiri, Baba Bello ya zo ya zauna muka daɗe sosai yana ta ba wa innata haƙuri akan ta rintsa ido tare da haƙuri ta zauna a ɗakinta duk tsiya kada ta ƙara ɗaga ido ta kalli Baba balle ta gano me yake nufi har zuwa lokacin da hankalinsa zai dawo jikinsa ya fuskanci gaskiya. Tana ta kaɗa kai, ni ma ya juyo ya min nasiha tare da dagewa da addu'a. Mu ga yadda kuma Allah zai yi kafin lokacin alkawarin tarewa ta shekara ɗaya mai zuwa. Mu ga kuma saƙon da Allah zai aiko. Da kansa ya kwashe mu a motar sai ya kai mu gida misalin 11 saura kwata muka yi sallama ni da innata. Tsakar gidanmu babu kowa, an share shi ta sai can gefe manya-manyan tukane an kikkife su da tarin robobi da kwanuka. Muka yi sallama tare da ɗaga labulen innarmu.
Akwai mata aƙalla guda bakwai da yara biyu daga ciki 'yan Potiskum ne waɗanda suka zo mana biki. Ragowar kuma su huɗu 'yan uwan inna ne da suka ja kwana suna ta shiri za su tafi gidajensu sai iya kakata. Muka zauna ana gaggaisawa tare da yi ma juna jaje. Iya ta ce da inna, "Yauwa Mariya, yanzu ne muke zancen ko kuna ina? Ina ta so na ganki. Mu je can daga ɗakin ki, akwai maganganun da zamu." Bata Musa ba, ta amsa da girmamawa. Innanmu ta tashi da hanzari ta ɗauko mata 'yan makullanta, wanda shekaran jiya a buɗe ta bashi saboda jama'a da suke ciki, kuma duk kayan Rabi a ciki suke. Sai da aka kwashe ne innarmu da kanta ta shiga ta share mata shi tas, ta gyara mata, sannan ta kullo mata shi. Ba zan iya cewa ga abin da iya ta faɗa ma innata ba, sun dai ɗauki lokaci mai tsayin gaske. Sai daga baya iya ta dawo gurin innanmu ta sallama da ita ta wuce gidan Rabi. Sannan ta wuce gida, ni kuma ta ce tana nan zuwa wurina za ta min gani na musamman. Na dai san ko menene suka ce ba zai rasa nasaba da haƙuri da jama'a da suke ta bata ba, akan ta zauna ɗakin mijinta zuwa lokacin da zai sauko ya gane kuransa, tunda kowa ya aminta da nagartarta. Asararta kuma babban gibi ne ga rayuwar gidanmu, wanda cike shi sai wani babban rabo daga Allah, da yake shi ba a taɓa yanke ƙauna daga ni'imominsa.